إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله، يوم kamar kowace rana Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana arziki cikin sahalewarsa da ikonsa, mun ƙara ganin wata rana a cikin wannan ranaku masu albarka na cikin watan Ramadan. Yau muna 6 ga wata, wanda ya kasance ranar Juma'a, ranar Alhamis, shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 6 ga watan March, watan uku kenan, miladiya shekara ta 2025. Alhamdulillah, duk a cikin karatun wannan littafi mai albarka na Ashifa'u bi ta'rifu huquqil Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda mun karanta fasali na farko, mun karanta fasali na biyu, mun karanta fasali na uku. Yau insha Allahu za mu karanta fasali na huɗu a cikin wannan babban littafi mai albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
الفصل الرابع.
Fasali na huɗu.
في قسمه تعالى بعظيم قدره صلى الله عليه وسلم.
Cikin rantsuwar Allah subhanahu wa ta'ala bi azimi qadrihi, da girman kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan fasali akwai babban magana a ciki, wanda ake rantsuwa da shi gashi zai rantsuwa. Idan za ku yi rantsuwa, ku rantse da Allah, ku ce wallahi, ko ku ce billahi, ko ku ce tallahi. To wannan Allah da ake rantsuwa da shi subhanahu wa ta'ala, yau gashi yana rantsuwa da wani bawa. Wane ne wannan? Da abin da Allah ya rantse da shi a ƙur'ani ko menene, in ka je ka dawo za ka ga yana da alaƙa da manzon Allah. Ko da ya ce wattin wa zaitun, ai akwai alaƙa su da annabi, akwai abin da ya sa Allah ya rantse da su. Kai tsaye nan malam zai magana ne cikin mubasharatan, kai tsaye inda Allah yake rantsewa da girman kadarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai baka dama kai kuma kai rantsuwa da manzon Allah. Eh, ba ajinka ba ne, ba ajinka ba ne. Kai ba za ka ce na rantse da annabi Muhammadu ba, a kai da Allah za ka rantse. Ai kana rantsuwa ne da abin da ka san girmansa. To shi Allah ya rantse da annabi ne saboda Allah shi ya san waye manzon Allah. Kai kuma ka san Allahu akbaru dama, to ka rantse da shi. Baka san annabi ba balle ka rantse da shi. Shi Allah da ya san manzon Allah ba da annabi ba, da kofatan dokin sahabban annabi ma Allah ya rantse. Wal adiyati dabaha, fal muriyati qadaha, fal mughirati subha, fa asarna bihi naqa, fa wasatna bihi jam'a, innal insana li rabbih lakanud. Allah yana rantsuwa da su. To za mu ji inda Allah yake rantsuwa da girman kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan fasali mai albarka. Na
قال الله تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Na rantse da rayuwarka, hakika su ɗinnan suna cikin mayansu, a nan suke tafa gamniya. Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. Wannan wace iriyar rayuwa ce?
Me Allah ya gani cikin wannan rayuwa ya rantse da ita? Me yasa Allah bai rantse da rayuwar kowa ba sai ta manzon Allah? Saboda ba rayuwar da ta kai rayuwar annabi amfani. Idan ka kalla a shekaru gaba ɗaya, shekarar annabi 63. A shekara 63 nan, kamar yadda muka yi bayani, gaba ɗaya a shekara 13 aka yi aikin. Jin daɗin da'awar da isar da ita ɗin gaba ɗaya a shekara 13. Shekara 10n farko da biyu, 12n farko ba daɗi, tunda Allah ya aiko annabi yana shekara 40 da wata 6 da kwana 10 ranar Litinin, sannan aka aiko manzon Allah. Kaga me ya rage? Shekara 23 a shekarun annabi. To wannan shekara 10 da aka yi ta farko an yi ta ne cikin imtihanat, jarabawa ta Qurayshawa ga annabi da sahabbansa, wanda kowa ya san me ya dinga faruwa na inda aka dinga cutar da sahabban manzon Allah, ka dinga azabtar da su, har annabi ya umarce su su hijira. Shi yana nan zuwa Habasha. Bayan an je aka ba su labarin cewa abu ya ɗan lafa su dawo, ashe ƙarya ake. A lokacin ne ma ludayin yake kan dawo. Haka suka dawo, wasu daga cikinsu suka haɗu da cutarwa wacce tafi wancan. Annabi ya ta haƙuri. A nan ne sai da aka yi wa annabi hisari, aka taƙaice annabi a shingen Shi'ibu Abi Talib, Abdulmuttalib. Aka ce ba zai fito daga nan ba, ya zauna shi da sahabbansa, ba zai siya ba kuma ba za a siyan masa ba, ba zai aura ba kuma ba za a auren masa ba. A wannan guri sai da annabi shekara 3 a ciki. Yana cikin wannan imtihanat din aka ɗauke mishi Abu Talib, wanda shi ne mahaifin Sayyidina Ali, shi yake kare manzon Allah. Duk abin da suka ɗebo sai ya tare, ya ce ba za ku taɓa mun ɗa ba. Allah ya saka mishi da alkhairi. Da wannan wasu gani suke Abu Talib ɗin ma wai wuta zai tafi, saboda ba su da hankali, da san Allah ba ne akan annabi. Shi annabi huwal islamu bi ainihi, gundarin musulunci shi annabi shine mi'yarul ali na Allah. Kawai Allah shi burinsa ya kalli ya caje kai ya gaya kake da manzon Allah. Addinin da ake bagabniya a ciki, haka ke tunanin da shi zaka burge Allah malam? Ai ya kulawarka da annabi kawai shi Allah yake duba. Abu Ɗalibin da baya cin abinci sai manzon Allah ya ci. Inda ya je ya kwanta ba zai kwanta ba sai annabi ya kwanta. Sannan shimfiɗar ma da zai kwanta ɗin sai ya maza shi rabinsa yana ƙasa, rabinsa yana sama, saboda kar ya bari annabi ya gangara ƙasa. Sai annabi ya koshi ‘ya'yansa suke cin abinci. Kawai sai Allah ya kona shi. Kai kuma kana nan kana ƙaryata isan manzon Allah, sai Allah ya ce zo ka shiga aljanna. Akwai hankali a nan gurin? Suyudi ya ba da amsa, ya ba da amsa, ya yi maganganu masu girma akan wannan. Sannan wani bawan Allah ya yi littafi guda mai suna Asdal Madali fi Najati Abi Talib. Duk mai nema wanda yake shakku akan kuɓutar Abu Talib ya je karanta wannan littafin, zai samu waraka. An yi maganganu masu girma a ciki. To gashi Allah yana rantsuwa da rayuwar annabi, la'amruka, na rantse da rayuwarka, innahum lafi sakratihim ya'mahuna. Ai a cikin mayansu suke bagamniya, a nan suke tau kai kawunsu. Na'am.
اتفق أهل التفسير في هذا أنه قسم من الله جل جلاله بمدة حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ma abuwa ma na'am.
Ma'abota tafsiri sun haɗu akan cewa wannan rantsuwa ce ta Allah Maɗaukakin sarki da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya ce la'amruka. Duk malaman tafsiri sun haɗu akan cewa wannan rantsuwa ce Allah yake yi da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tsawon rayuwarsa shi bi muddati hayati, da tsawon rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Na
وأصله ضم العين.
Asluhu ya ce asalinsa dammul aini, aini din ita wannan aini din damma ake mata, la umruka ne, umru ne ba amru ba, shine asali. Umru shine rayuwa ko shine wanda Abul Atahiya yake faɗa, yake cewa nuhu ala nafsika ya miskina in kunta tanuhu lasta bil baqi walau umirta ma umira Nuhu. Yace nuhu ala nafsika, ya ce kai ta kuka a karan kanka ya miskina, ya kai wannan miskini, in kunta tanuhu, in kukan kace so za ka yi dan an ba mutuwa, to kai ta kukan, lasta bil baqi, wallahi ba za ka dawwama ba, walau umirta, ko da za ka shekara irin ma umirta Nuhu, irin shekarun da aka ba annabi Nuhu. Nuhu ba 1000 ne ba 50 ba, to ko za ka yi wannan shekarun wallahi ba za ka dawwama ba, akwai ran da sai ka mutu, wanda ma kawai ka mutun ka huta. To shine al'aslu, asali umru ne ba amru ba. Me yasa ya zama umru? Na'am.
ولكنها فتحت لكثرة الاستعمال.
Walakinnaha, sai dai cewa futihat an mata fataha ne li kasratil istimali, saboda yawan amfani da ake da ita ko a yare idan kaga kalmomi za ka ga akwai kalmomin da yawan amfani da su yana sa a canza musu suna, yawan amfani da su yana sa a canza musu suna. Ga yadda abin yake, amma in aka fi amfani da shi sai ka ga an canza mai suna. Ko a Hausa akwai waɗannan abubuwan, ko za ga abu sunan shi kaza a asali, amma kawai saboda an saba da faɗar shi kawai sai kaga an ci gaba da faɗar shi haka, in kowa ma haka yake faɗa saboda yawan amfani da shi. To shine irin wannan, amma al'asalu shine umru. Na
ومعناه وبقائك يا سيدنا محمد.
ma'anarsa Ina rantsuwa da wanzuwarka ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, shine ma'anarsa.
وقيل وعيشك.
Aka ce A wani faɗin kuma aka ce wa aishika, duk dai shine ina rantsuwa da aishi. Akwai bambanci da baka'u. Shi baka'u wanzuwarka a ban kasa ya Rasulullahi, kasancewarka ba za ka wuce ba har a tashi duniya ana ambatanka, da wannan nake rantsuwa. Shi kuma aishi shine rayuwar da manzon Allah ya yi da mutane, to wannan Allah yake rantsuwa da ita. Wasu suka ce to kuma wace ce dai Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah. Sai haƙuri. Na'am.
وقيل
A wani faɗin kuma aka ce wa hayatika, ina rantsuwa da rayuwarka. Kaga al'umru, alhayatu rayuwa, al'aishu rayuwa, albaqa'u kuma wanzuwa. To kaga ita hayatu shine rayuwar da take raya wasu, ma'ana rayuwa mai amfani, ita ake cewa hayatu, ma'ana rai kuma ya zama da wannan ran akwai waɗanda suke amfanuwa da wannan ran. Allah ya sa an gane. To wasu suka ce da wannan amfanuwar da duniya take da rayuwar manzon Allah, da shi Allah yake rantsuwa. Duka to kaga koma wanne ne dai Allah ya rantse da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ba za a rantse da rayuwar manzon Allah ba bayan a rayuwar ne aka tsayar da ambatan Allah, duk duniya ta yadda la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama. A wannan rayuwar ne tauhidi ya kafu. Kowane annabi ya zo da tauhidi, amma ba annabin da ya tsayar da tauhidi irin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وهذه نهاية التعظيم وغاية البر والتشريف.
Alƙali ya ce hazihi, lallai wannan nihayatu ta'zim, Wannan shine ƙarshen girmamawa. Wannan an kai makura a ce Allah ya rantse da rayuwar kamalan. Yanzu da Allah nan wa za a rantse da rayuwarsa? Duk wanda aka caje, na rantse da Allah ba za ka zauna a kusa da shi ba. Gaskiya nake gaya mu, duk wanda aka buɗe Allah ya tona wa asiri, ya buɗe mai hijabi a nan gurin cewa za ka yi ba za ka iya zama kusa da shi ba saboda ba mutumin kirki ba ne. Duk cikar mutum akwai inda ya tawaya. Wani gashi nan za ka gan shi salihin bawa, amma je ka tambayi matarsa ka ce wane ne, za ta ce mutumin banza ne, a gida ba daɗi, amma a waje kamar a taɓa shi a yi taimama saboda tsarki. Wani kuma za ka gan shi gashi nan malami ne cikakke, amma kuɗi ya haɗo ku kaga zalunci. Wallahi sai ya cuce ka, kuna haɗa kasuwanci sai ya zalunce ka. Wani kuma gashi nan a haka zai ka ce duk garin nan ba wali kamar shi, amma a ɓoye shi ya san me yake aikatawa. To Allah ya yi wa kowa sutura, Allah shi ya san me rayuwar mu ta ƙunshi. Wannan sutura shi ya sa babu wani gwaninta ka raɓi mutum, don ka raɓi mutum ka san waye shi, ka je wai ka aibata shi da wannan ba wani gwajinta a ciki. Babu wai irin ka je saboda ka san mutum, ka san mutum, kun rayu wataƙila kai mai yaro, kun rayu rayuwar tafiya, kun rayu rayuwar zaman gida, kun rayu rayuwar waje, ka san halayensa, daga ce mu fa muka zauna da shi, ɗan iska ne, tabin banza ne, ku ne kuke ganin shi haka. To ba burgewa kai ba, kai da ɗan iska ka rayu, ya kai kai shiru sai yanzu kake buɗewa. Ba daidai ba ne. Kowa Allah ya mai sutura, ka rayu da mutum da abin gwargwadon abin da ka san shi kawai. Amma duk wanda Allah ya buɗe to malam za a sha kallo. Shi yasa malam a roƙi sutura, a ce Allah ya mana sutura, Allahumma sutur aurati wa amin rawati. Wannan yana da cikin addu'o'in manzon Allah. Allah ka suturta mana al'auran mu, Allah ka ɓoye ayyukan mu. Inda ba a ɓoye aibi malam, ai da an ta da duniyar ta tashi. To wannan tsarkin na rayuwar annabi da Allah ya caje ba komai a cikin ta sai alkhairi, shi Allah yake rantsuwa da shi. In ba annabi da rayuwar ba Allah zai rantse. Kowace rayuwa akwai ƙalubale a cikinta, amma Allah ya ce na rantse da rayuwar ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Abdullahi dan Abbasu Allah ya kare yadda a gare su shi da mahaifin nasa Abbasu bin Abdul Muttalib amin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
ما خلق الله تعالى وما ذرأ وما برأ نفسا أكرم عليه من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Subhanallahi, ga dan Abbasu yana magana, manya a gidan annabi. Ka san su Abbasu an musu wani kashafi a haƙƙin annabi, yana daga cikin wanda suka san manzon Allah gwargwadon sani. To shine ya ce ma khalaqallahu ta'ala nafsan akrama alaihi min sayyidina Muhammad. Ce wallahi Allah bai halicci wata rai a wajen su da tafi manzon Allah ba. Allah bai halicci wannan ran ba. Dan yayi ma taukidi ka gane sai ce wa ma zara'a, da zara'u da bara'u da khalqu duka abu ɗaya ne, amma dan yayi ma taukidi ka gane lallai sai ya ce to ko ta ina ka kullo. Ma'ana in ka so ka yi mai fassarar luga sai ka ce ma kalaka Allah bai halatta ba, wa ma zara'a Allah bai tsururutar ba a wani tsuro ba za a sami, wa ma bara'a Allah bai ƙawata, shine albari'ul musawwir mai ƙawata halitta. Allah bai ƙawata wani mutum nafsa wani rai akrama min sayyidina Muhammad rasulullah wanda ya fi manzon Allah girma ba. Ta ko ina duk wanda ka gani da kowace yar isar manzon Allah ta fita shi. Duk wanda ka samu da kowane kalar girma to girman manzon Allah ya fi nashi sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
ما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيره.
Ya ce to ni dan Abbasu ma sami'tu Allah ta'ala, wallahi ban taba jin Allah madaukakin sarki a kasama bai hayati ahadin gairihi, ban taba ganin Allah, ban taba jin tun da nake karatu, ban taba jin inda Allah ya rantse da rayuwar wani ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Abbas. Na'am.
قال أبو الجوزاء.
Abul Jawza'a, na'am, ko Abul Jawza'i din duk ɗaya ne. Abul Jawza'i ya ce
ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ma aqsama Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki bai taɓa rantsuwa ba da hayati adin da rayuwar wani mutum ɗaya gairi sayyidina Muhammadin, in ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallama.
لأنه أكرم البرية عنده.
Domin cewa shi ne mafi girman talikai a wajensa, duk wanda yake bariya taliki ne, to annabi Muhammadu ya fi shi a gurin Allah sallallahu alaihi wa sallama. To in akwai wanda ya kai manzon Allah, waye? Wane ne ya kai annabi? Na'am, babu amsa wannan tambayar, babu amsa. Kana ji Alfazazi yana cewa a id nazaran fil kalki ta'lam bi annahu ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunshau. Ka ƙara duban ka cikin halitta, kai ta kalla, kai nazari, za ka tabbatar da irin manzon Allah ba Allah bai yi ba, kuma irin annabi Allah ba zai yi ba. Haramun alal ayyami ijadu shibihi, yace wallahi ya haramta ga wani kwana ya zo ma da irin manzon Allah. Haramun alal aba'i ila bi mislihi, ya haramta ga wata uwa ta haifa ma da irin annabi Muhammadu. An gama. In ka ji an ce kurun kus, to manzon Allah ne. Sayyidina Ali haka ya faɗa, haka ya faɗa, ya ce wallahi ma ra'aitu ba'dahu wala qablahu shaksan mislahu qattu. Ya ce a bayan annabi da gaban annabi wallahi ban taɓa ganin wani mutum kamar sa ba. Ji Sayyidina Ali. Babu irin annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وقال تعالى.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, za a shiga wata rantsuwa kuma, an gama da wancan kaji inda Allah ya yi magana ya ce la'amurka, ya rantse da rayuwar annabi. To gashi alƙali ya ƙara gano wata rantsuwar, zai yi bayani. Na.
ياسين والقرآن الحكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yasin wal qur'anil hakim. Na'am.
اختلف المفسرين في معنى ياسين على أقوال.
Na'am, iktalafa al-mufassiruna, malaman tafsiri sun samu saɓani fi ma'ana yasin, cikin ma'anar faɗin Allah da ya ce yasin, ala aqwalin, akan maganganu, ba magana ɗaya aka yi a nan gurin ba. Malamai sun zara alkalma, malam an ta rubutu tun da aka ji Allah ya ce yasin, ba malamin da ya zauna, kowa ya shiga nazari me Allah yake nufi. Zul jalali wal ikram yayi wata magana, to da ya ce yasin ɗin nan me yake nufi? Kowa ya shiga ɗaki ya kulle yana ta rubutu me Allah ya faɗa, me yake nufi da ya ce yasin. Shi dai Allah ya ce yasin, yayi shiru. Yanzu ya rage ina ku gano me Allah yake nufi da yasin da Allah ya faɗa. Wal qur'anil Hakim, Allah ya ce kuma ina rantsuwa da alqur'ani mai cike da hikima. Na'am.
وحكى أبو محمد مكي أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Faka Abu Muhammad al-Makki, Abu Muhammad al-Makki an rawaita daga gare shi annahu ruwiya, cewa ya hakaito cewa an rawaita annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
أنه قال: لي عند ربي 10 أسماء.
Hakika ya ce ni ɗin nan, in ji manzon Allah, ya ce ni inda rabi a wajen Ubangiji na asharatu asma'i, ina da wasu zaɓaɓɓun sunaye guda 10, in ji manzon Allah da kansa ya magana, ya ce ni ina da sunaye guda 10 a wajen Allah. Na.
ذكر منها أن أن طه وياسين.
Zakara minha, a cikin sunayen guda 10 sai aka ji annabi ya ambata ya ce akwai Taha, ai dahirul hadi. In aka ce Taha ana nufin dahirul hadi, ɗaɗin dahiru take nufi mai tsarkakewa sallallahu alaihi wasallama, haɗin kuma hadi take nufi mai shiryarwa sallallahu alaihi wasallama. Da Yasin da kuma Yasin an ji annabi ya faɗa haka. Na
اسمان له.
Ya ce wannan sunaye ne gare shi, duk sunayen manzon Allah ne. Ɗaha ko ka ce ɗaha ma'anarta ai ɗa'il arda bi qadamaika, take ƙasar da kafafuwanka ya rasulullahi. Nan ma wani muƙami ne na annabi. Kowa an ce ta ibada, shi kuma annabi aka ce a'a, kai ya abin da kaga dama kawai. In kaga dama kai ibadar, in kaga dama ka bar ta. Qur'anin nan ba dan ka sha wahala yanzu ba malam, wallahi ka gama karaɗe duniya da kiyama ba za ka samu irin annabi ba. Kaji Allah yana ma anzalna alaikal qur'ani ta shiga. Eh, ga aran ma nan ka tambaye shi, ka je ku yi hira. Malam Sabi gashi nan, ka je ka idan baka lokaci ku hira, ka ce da Allah kafin ka haddace Qur'ani me ya faru, ka ji in kanka zai iya ɗauka. Ka ce da Allah kafin ka haddace Qur'ani ba ni labari wace gwagwarmaya ka sha. Eh, ka ji in kanka zai iya ɗauka. Sai ka gudu iya labarin da zai baka sai hankalin sai ka ce wallahi ko izu ɗaya ba ka iya haddacewa. Amma shi cewa aka yi ma an zanna alaikal qur'ani ta shiga, kai ko ba dan ka sha wahala qur'ani ya zo ba, illa tazkiratan liman yakhsha sallallahu alaihi wasallam. Shi kadai ne haka. Na'am.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي عن جعفر الصادق أنه أراد يا سيد مخاطبة للنبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Na'am. Waka Abu Abdurrahmani ya kaito Asulami an Ja'far Sadiqi daga jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sayyidina Ja'far Sadiq annahu arada, yace ashe ana nufin da aka ce Yasin arada ya sayyidu, ana nufin ayya wannan shugaba. Da aka ce Yasin ma'anarta ayya sayyidu. To yau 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 ina kanta ga alkali ya zo da aiki, kuma magana ce ta Ja'far Sadiq. Waye sai ce ba haka ba? Waye kai su sanin manzon Allah, ƴaƴan Annabi Muhammadu? Gashi sun ce abinda Allah yake nufi da Yasin ya sayyidu. To kai ne cewa ba za a ce wa Annabi sayyidina ba, kana ina? Zo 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 ga alkali yana magana. Ba za a ce wa Annabi sayyidina ba, amma gwamna za a ce His Excellency, dan majalisa za a ce honorable, Dakta a makaranta za a ce Dakta wani, professor, za a kambama shi, amma annabi ba za a ce sayyidina ba. Wannan ko
Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La'uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryenmu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La'uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.